Muke yin yaƙi saboda kai ma, kai da ba za ka iya zuwa garin ku ba, ko ba ko ba kai saka je bayan zuwan layi. Idan ka isa daga Abuja ka wuce Bakori.
An kanu ban cire kowa ba, har Aliyu da kansa dan wuta ne. Ba mu cire kowa ba. Kun je can Abuja kun haɗa meeting, kai bai za ɗan tutu ko ku za ɗauka ba. Wallahi duka wanda suka je wancan kuɗin ba wanda ya taɓa riƙe miliyan 1 na ƙasa, amma wallahi kuɗin da za ɗauka ba in ya kai miliyan 2 ɗin.
Wato kai Lawan Ahmad, ba ma za ka iya jure tension ɗin mu mu 'yan TikTok ba, kake tunanin kuma za ka tafi Abuja ka je ka ari bakin mu, ka ci mana albasa da tafarnuwa da gauta, ka ce wa Bola Ahmed Tinubu muna cikin jin daɗi, mun samu tsaro, mun samu abinci. Kai ka san ba za ka iya jurewa ba har ka wuce ka tafi Abuja da bakin mu. Daman ni tun da na Rara ya baka ciyaman a wannan ƙungiyar, na ce alhamdulillah jama'a, wannan ƙungiyar ta mutu. An ɗauki wanda bai da farin jini, bai da alƙibla a harkar zama celebrity gabaki ɗaya, an ba shi wannan matakin. Wannan bawan Allah Lawan Ahmad, tun a wannan bidiyon ku kalle shi, sama da shekara 20 yana yin fim, bai taɓa samun ɗaukaka ba sai da ya Izzar So. Izzar So ɗin ma saboda ko da yaushe a cikin scene ana salatin Annabi, ana kawo aya, ana kawo hadisi. Mun riga mun sani duk wanda ya raba addinin Musulunci, kowane ne, sai ya zama celebrity. Abin da yasa shi kansa Izzar So ɗin ya ɗan karɓi kenan. Shi yasa duk wani fim wanda kai idan ba Izzar So ba baya karbuwa gaba ɗaya, ba ka da jinin ɗaukaka. Kai da muke yin yaƙi saboda kai ma, kai da ba za ka iya zuwa garin ku ba, ko ba kai saka je bayan zuwan layi. Idan ka isa daga Abuja ka wuce Bakori, ka mana bidiyo ka ce ka a Bakori, ka turo mana. Mu ba saboda kai muke yaƙin nan, mun fito muna yaƙi saboda kai da iyayenka da yan uwanka da ka baro su a Bakori, ka zo Kano kana harkar fim. Amma shine an fito ana magana har kana ka faɗan midiya ɗanmu, kana kafa ɗanmu, kana zagin sa, kana masa kutun kutun. To billahi la ilaha illa huwa, idan ma baka shirya baka shirya, ka je ka tambayi Abalan Shinkafa. Ka je ka tambayi Abalan Shinkafa. Abala sai da ya mutsike idansa ya tabbatar wa kansa cewa shi fa shinkafa ta fiye masa komai, sannan iya zaman lafiya da mu. Sai da ya tabbatar da cewa duk maganar da muka faɗa ya mai da ta wasa, sai muka bar shi, muka ce to ba matsala Abale, je ka nemi abincinka, tunda mun san yanzu a harkar fim ba a samun abinci. Dare a harkar fim idan ka zo za ka yi scene biyar, scene bakwai, ana iya baku 50,000. Amma tun da Allah ya kawo content creator masu iPhone 13, iPhone 14, iPhone 16 suna ɗan yin bidiyo, shikenan komai ya mutu a harkar fim. Komai ya riga ya mutu. To yasa za mu bar ku je ku nemi abincin ku. Mun yadda ku zo ku karɓi abincin ku, amma kar ku arba mu ku ci mana albasa. Ba mu hana ku yin abin da kuke so ba, ba triple R ba, idan nine R za ku je ku yi, ku je ku yi. Ba ruwanmu da ku, amma kar a bakin mu a ci mana albasa. Kar a je a ce wai ga ku a ranar democracy day, wai ai demokuraɗiyya ta ba mu yanci. Yancin me ta ba mu? Kullum ana kashe iyayenmu, kullum ana kashe malamanmu, ana kashe iyayenku, ana kashe malamanku, ana kashe yayunku, ana kashe yan uwanku. Ina demokuraɗiyya, ina yanci? To don haka wallahi hawaii ya ka kiyaye ramin mu. Mu 'yan TikTok, a matsayin mu na shugabannin TikTok, 'yan majalisa na zartarwa a wannan kafa ta TikTok, ba mu baka dama wani ɗan namu ya zo ya magana ka ce za ka masa raddi ba. Har da zagi kutun kutun, kana malami a cikin Izzar So, kana malami a Izzar So. Baban ka ma na cikin fim ɗin Izzar So bai zo an yi wannan tafiyar da shi ba, ashe shi yana da nutsuwa. Mahaifinka na cikin Izzar So bai zo an yi wannan tafiyar da shi ta Triple R ba. Amma kai da ke gaba ɗaya babu jin ɗaukaka a gurin ka, baƙin jini ya maka yawa mutumin nan. Tun da kake fim ba uban da ya san ka sai a Izzar So. Shi ma dan an raba Annabi ne, an raba hadisi, an raba Qur'ani, shine har Rara ya zo ya ɗauke ka ya baka cewa maka shi tafiyar ta mutu. An zo an ɗauke ku, an je an aje ku akan kujerun da aka ce aje a majalisar mu. Kun je kun tutturo uban kai, kowa ya je ya goge yan rigar sa ya tafi, ya je ya zauna zai ga wa Tinubu cewa muna ƙaunarsa. Ƙarya ne. Tinubu ba ma ƙaunarka, ba ma san ka, ba za mu zaɓe ka ba, ka gaza, ba za ka iya mana abin da muke so ba. Me yasa kullum ana kashe mu? Ka cire subsidy, ka cire na fetur, ka cire na wutar lantarki, ka cire transportation, ka cire na network. Ba ma san ka, ba za mu zaɓe ka ba. Idan gaba ɗaya sari su ga maka muna son ka, wallahi ƙarya suke maka. Kawai dai ka ba su abin da aka ba su su dawo. Idan kuma ya isa Umar Hashim ɗin ya wuce ya je Bakori in ya dawo daga Abuja. Ku jiran Allah zagin da yake wa wannan gaya.
Ne maka ni na zage ka, na ce ma sai kai abin da nake so dole? Siyasa ba dole ba ra'ayi ba ne. Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka? Kai haife ni?
Ban gane ina ruwana da kai ba.
Me na da kai?
Amma zuwa kuna tallata mana abin da bai zai amfane mu ba ne ai.
Dan mai cin uwar babanka na ce kai ka zo ka zaɓe su dan gutsun uwarka?
Dan uwarka ne, dan uwarka ne.
Dan mai cin babarka?
Dan uwar babarka ne. Dan uwar babarka ne.
Ka sa na Dan mai cin babarka.
Shege munafiki, dan wallahi yanzu muka fara fitowa muna tallata.
Dan mai cin
Wannan ce tarbiyya ta celebrity naku da kuke kalla 'yan arewa. 'Yan arewa, wa'annan ne tarbiyya wa'annan kuke kalla daman. Wannan tarbiyya kuke kai wa 'yanku a cikin gida, kuke biyan kuɗi ku kalli wanda baya kishin ku. To duk wanda ya ci gaba da kallon fina-finan wa'annan mutanen wa'anda suka je gurin taron nan, kamar ka taimaka da Bello Turji kuɗin bullet ne. Dan ka zo ka sadata, ka je ka kalli wa'annan mutanen, sun ƙara samun income, sun ƙara goge kayan su da samun kuɗin mota zuwa Abuja. To kamar ka taimaki Bello Turji ya sai bullet ne.
In kunne ya ji, jiki ya tsira. Ku dakatar da kallon fina-finan wayannan mutanen baki ɗaya, ba su da amfani. Useless ne, useless ne. Su ne suke zuwa suke faɗa wa gwamnati cewa ba a kashe ku, kuna cikin jin daɗi, kuna cin basmati, kuna zuwa asibiti akwai likitoci, kuna zuwa makarantu akwai malamai, kun samu dukkanin wani social amenities da kuke bukata. Haka suke zuwa suke cewa gwamnati. Idan ka da kallon su, ka cika da ba su a gurin zuwa a samu kuɗin mota da kuɗin shan ruwa a hanya. Allah ya samu dace.
Kun san dalilin da yasa na ga bidiyon nan na kawo muku shi?
Duk wani ɗan Kano ban cire kowa ba, har Aliyu da kansa ɗan wuta ne. Ba mu cire kowa ba. Kun je can Abuja kun haɗa meeting, kai bai za ɗan tutu ko ku za ɗauka ba. Wallahi duka wanda suka je wancan gurin ba wanda ya taɓa riƙe miliyan 1 na kansa, amma wallahi kuɗin da za ɗauka ba in ya kai miliyan 2 ɗin a gurin ba za ku yi wancan nasa. To amma me yi? Ni ba tsoron ku nake ji ba dan kin uwar ku Kano. Kai, bari fara muku da wai waye ne masu kallon su a waye ke kallon su a biyu. Wallahi duk mutumin da ya ƙara kallon sa dan arewa ya ƙara kallon wai dan Kano a biyu, wallahi Allah ya tsine mai albarka. Ai duk sanadiyan kallon ku ne ya jawo wannan abu. Eh, sanadiyan kallon ku bai muku amfani ba, ɗan turun kuwa. Ka ce mun kyamara.
Kai, ba ma iya wannan ba, na ga bidiyon da Lawan Ahmad shi da wani dan social media suna zage-zage. Abin sai ɗaure min kai kuma ya bani mamaki. Kuma duka akan wannan taron ne da aka je aka yi na Abuja, suka fito yan midiyan suka kalubalanci abin da ya faru. Idan ba ku manta ba, yau kusan kwana 5 na yi bidiyo akan cewar duk wani wanda yake da yawan mabiya ko kuma ko me yake yi, fim yake, waka yake, ko me yake, inda a arewacin Najeriya yake da ma Najeriya gabaki daya, to lokaci yayi da ya kamata ya fara sauraron menene muradan mabiyansa, me mabiyansa suke da bukata, wannan hali al'umma take ciki. Duk ba dan komai ba, domin ka daina gwagwarmaya kadai a karan kanka dan ci gaban kanka kadai, dan karuwarka kadai, dan samun kuɗinka kadai, ka rika mantawa da waɗanda suke bibiyar ka, suke baka gudunmawa. Duba dare da rana suke siyan data su sa a wayansu ba dan komai ba, dan kawai su kalle ka, kuma gudunmawa ce ta musamman wanda in ba su ba inda zaka je. To amma ina ganin bidiyon nan, wancan magana ya fara tuna mun. Abu na farko dai, yaron nan magana da ya fara cikin bidiyon nan akwai kuskure a ciki sosai, ko kuma in ce muku mai tarin yawa. Abu na farko dai, babu wanda ya isa hana wani aljanna ko kuma ya bashi aljanna face Allah shi kadai. Sai dai in ka bi tsarin da Allah Subhanahu wata'ala ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka rayu akai, ka ginu akai, kuma ka mutu akai. Abin da nake nufi, ka ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi, sannan kuma ka haƙura da abin da ya ce ka bari, to babu makawa aljanna za ta iya tabbata a gare ka da rahamar Ubangiji, domin haka Allah ya hukunta cikin Alkur'ani. Sana'a iya fahimta ta, abin da ya jawo wannan magana da yaron nan har ya zo yi waɗannan maganganun shine wannan taron da aka ce an yi, ma'ana kamar an tara 'yan Kannywood sun je Abuja sun shiga majalisa da ratsin muradansu kaɗai. Ta wani ɓangaren kuma wata majiyar an ce a'a, akwai muradan da ya kai su na magana insecurity. Har yanzu dai bani da garantin babban dalilin da ya kai su wannan wuri, kuma na yi ƙoƙarin na nemi sanin to, amma kuma still dai ba mai magana da wanda din ya kamata mu yi magana ba, ya saka ban ɗauki matsaya akan menene ya kai su ba. A ƙarshe dai ina daɗa jan hankali da kuma jan kunne, musamman dukkanin wanda ya sanu. Ita sanuwa da ka gani fa dama ce ta ɗan wani lokaci, za a zo a yi ta wuce kamar ba kai ba. Ga takaitaccen misali, ina Michael Jackson, the king of pop, wanda har yanzu a duniya, kai waɗanda kake ganin cewa ma fa su ne celebrities in duniya suka fi kowa mabiya da waye, su ma fan ɗin wannan Michael Jackson ɗin ne wanda ya rasu har yanzu. Bugu da ƙari, ga misali akan Cristiano Ronaldo da kuma Messi, har gobe suna duba muradan masoyansu, me suka fi so. Shi yasa za ku ko da sun ci bal za su tafi wajen mabiyansu, ko in ce masoyansu, su je su yi musu kalar stamina da suke ganin za su burge su, domin su ƙara ƙara musu ƙwarin gwiwa cewa suna nan domin su. To a ƙarshe dai, waɗannan maganganu da yaron nan yayi haƙiƙa kuskure ne, dan ba ta hanya haka ya kamata a ce ya isar da sakon ba. Zai iya kira da ai boycotting din duk wani influencer ko kuma duk wani dan fim ko mawaki ko wani waye ko makamancin haka da bai damu da damuwar al'ummarsa ba. Zai iya sawa a ƙaurace musu, a daina kallon su, a daina bibiyar su, amma ba shi da hurumin da zai fito ce wane dan wuta ne, wane dan aljanna ne, ko kuma a'a ya samu damar zagin wani ko makamancin haka. Sannan a ƙarshe kuma, in za a gyara a gyara, domin na ga bidiyoyi da dama irin wannan, wannan ne kawai ya fi ɗaukan hankali na. Ubangiji Allah Subhanahu Wataala ya kare mu da kariyarsa daga sharrin dukkanin wani masharanci.